Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 153. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Zuwa yanzu dai ta tabbatar dai ba za ta sami AA ɗin ba. Shi ma Fauzan ɗin ya ƙaro mata wata. Gashi baya ɓoye farin cikin da yake ciki ko kaɗan. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Yanzu ma tana jin hayaniyar 'yan rakiyar Fauzan ɗin jikinta ya kama rawa. Bayi ta afka ta jingina da bango ta fashe da kuka. To shi dai ango bai ma san tana yi ba. Sun iso ƙauna Jima na ɗaki ne zaune bakin gado kan ta rufe cikin lifaya. Kasancewarsu daga kawunne sai yayi aiko tuni kowa ya kame girmansa. Aka yi natsatsiyar nasiha. Ita dai tana ta hawaye kanta a cikin mayafi ba ta ganin su. Sai dai tana jin ƙamshin turaren Yaya Fauzan matuƙa a hancinta. Dan yana zaune a kusa da ita. Basu wani jima ba suka yi mata sallama suka fice. Yaya Fauzan bai ma motsa ba balle su sa rarrakiya. Daidai sun gama ficewa saƙon AA ya shigo masa waya. Fasa maganar da ya niyyar yi mana Jima ya duka ya ɗauki wayar yana dubawa. Ka bi min ƙanwata a hankali don Allah, Yaya Fauzan. Kar ka ce za ka rama abin da nema taka ƙanwar, tsotsayi ne. Idan ba haka ba sai dai a raba mu a DSS office gaskiya da safe. A huta lafiya, angon Najima. Murmushi Yaya Fauzan ya saki mai nauyi. Sai kuma ya cije leɓɓansa yana girgiza kai. Wato tun da dai autan nan nasu ya shige daga ciki bakinsa ya buɗe. Har mamaki yake idan ya ji Ajwat na zaro magana sai ga kamar ba shi ba. Ya gyara murya ya ajiye wayar cike da raɗa ya ce, "Amarsu, ba za a buɗe fuskar ba?" Shiru na jima ta ki motsawa sai murmushi ya yi. Tare da kama lafayar ya yaye ka baki ɗaya. Ganin hawaye share-share a fuskarta da sauri ya ce mata, "O o o, kukan dai har yanzu bai isa haka ba, kanwar Yaya Fauzan." Sai ya jawo ta jikinsa kawai ya rungume. Kamar jira take sai ta sake sakar masa sabon kukan. Shiru yana shafa bayanta a hankali a cikin kunnenta ya ce, "Ko dai ni ma na taya ki kukan kamar kya fi saurin gamawa da wuri." Ƙwace jikinta ta shiga ƙoƙarin yi tana ɗan kai masa dukan wasa a ƙirji kaɗan kaɗan. Hakan ya sanya dariya yana riƙe hannun. Kafin ya kai ta kwancen ya rufe a kanta yana bin fuskarta da wani irin narkakken kallo. Baki ta tura masa ya ɗan ciji leɓɓanta kaɗan yana faɗin, "Na taya ki kukan mai saurin gamawa?" Kanda ta girgiza masa ce mata yayi, "To ke ma ki daina in gani." Hawayen ta shiga sharewa da lafayar sai da ta goge su ta sannan ya ce, "Inye kaga amaryar Yaya Fauzan. Kin fa daina kukan da gaske, dama lallashi na ake jira kenan." Murmushi ne ya subuce ma Najima ta kau da fuskar ta gefe tana yi. Shi ma murmushin yake mai ƙayatarwa. Kafin ya maido da fuskar ta suna kallon juna. Laɓanta ya sumbata tare da faɗin, "Kar na ƙara ganin hawayen nan, kin ji ko? Allah ya miki albarka ya ba mu zaman lafiya. Allah ya sa yau mu samo bebi mai kama da ke 'yar mutan Zaria." Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana faɗin, "Ni dai a'a." "Ah, me yasa?" cewar Fauzan. "In ba yau ba, yau ba na jin daɗi. Kuma mai kama da kai nake so, ɗan mutanen Darma." Murmushi yayi da faɗin, "A'a. Ko kuma za a yi min wayo ba. Dama yayanki ya turo min saƙon gargaɗi. Dan na tabbatar masa sai na rama abin da ya maƙanwata a kanki. Amma maimakon ya jira ya ga yadda za a ƙare har ya nuna karaya kamar ke." Murmushi ta ce masa, "Ba karaya muka yi ba mu ma. Hanyar lafiya a bita da shekara ne kawai." Dariya ya mai ƙayatarwa sai kuma ya tashi ita ma yana tada ta ya ce, "Haka ne kuma love. Barato na ba a hankali mu yi tafiyar kunkuru. Waya mu je mu yi alwala." Sun yi alwala da taimakonsa, bayan sun fito ya sanya musu sallah ya suka gabatar da sallah. Kazar da ya ya siyo musu ya ce ta zo su ci. Nan ta ce ta ƙoshi, murmushi da kulawa ya ce mata, "Yayanki ne ya siya miki ba ni ba fa, balle ki yi tunanin zan ce ki biya ni. Oya, come and eat, ba abin da zai." Babu yadda ta iya, dole ta zo ta ci kazan nan, sai dai babu sakewa. Hasali ma ba ta yi wata wani daɗi ba, ta riga ta saka ma kanta damuwa da tsoro. Ya fahimce ta tsaf sai kawai ya murmushi. Fita ya ce ta shirin bacci, shi ma zai je yayo.
Kanta ta jinjina masa yana fita ta yi addu'a Allah ya sa matarsa ta hana sa dawowa. Da wannan addu'ar ta daure ta shirin bacci. Ta ƙara shafe lungu da saƙo na jikinta da ƙamshi sannan ta kwanta zuciyar tana rawa. Waya ta ɗauka ta tura ma Manal saƙo. Sai dai shiru fin minti 5 babu reply. Ta fahimci ta yi bacci, don haka ta haƙura ta ajiye wayar ta lamo a kwance. Ozam kam na fita sama ya haura ɗakinsa, babu kowa a falon. Amma duk da bai sami gyaran arziki ba kamar yadda aka gyara ƙasan aka saka turare mai daɗi. Kansa kawai ya girgiza ya shiga bedroom ɗinsa. Yana cikin zame kaya zai shiga wanka aka turo ƙofar aka shigo. Haka kawai ya ji a ransa Nibras ce. Duk da dai bai tsammaci ganinta ba, amma ya san ita kaɗai ce za ta shigo masa ɗaki haka kai tsaye. Ita ɗin ce kuwa, sanye take cikin kayan bacci da suka yi mata kyau. Dan maramar da ta yi a bayyane take ga mai kallonta. Sannan a kallo ɗaya fahimci ta yi kuka. Bai tanka mata bai wuce closet ɗinsa, ta bi shi da kallo zuciyar tana zafi. Sai kuma ta cije baki tana hararar inda ya bi. Ƙofar ɗakin ta saka maki ta nufi bayan gadon ta ɓoye key ɗin inda ta san ba zai taɓa tunanin ta saka ba. Sannan ta koma gadonsa ta haye ta kwanta. Abin ma abin dariya. Wadda ake kokawa da tsiya-tsiya yau ita ce ta kawo kanta. Ni kwa na ce lallai na jima kin zo da rashin kirki. Malam Ango ya haifi Ozan tsaf aka gama gyara jiki aka fito ana zuba murmushi, yau za a kwashi warkajami. Amma mai sai idanuwansa ya sauka akan Nibras da ke kwance a gadonsa ɗaiɗai. Tamkar zai yi magana sai kuma ya fasa. Nan ya ciro kayan baccinsa ya saka masu laushi da kyawu. Sannan ya fesa jikinsa da turarurruka masu tsada da ƙamshi da bala'in ƙamshi. Daga closet ɗin ya fito ga baki ɗaya nufi wajen mirror kamar bai ganta ba. Nan ya gyara sumarsa da kwantaccen gashin fuskarsa sannan ya zo ya ɗauki wayarsa a bedside drawer. Nan ya nufi ƙofa ba tare da ya tanka ma Nibras ɗin ba. Sai me yana taɓa ƙofar ya ji gam. Ya murza handle ɗin ya sake murzawa amma ko motsi. Alamar tabbacin a kulle take. Jowa ya zuba ma Nibras idanuwa cikin hana kansa hasala ya ce mata, "Me yasa kika kulle ƙofar nan?" Shiru ta masa ta ki ko motsi. Nan ya sake magana nan ma ta yi shiru. Sai ta ya dawo cikin ɗakin ya tsaya a bakin gadon nesa kaɗan da ita ya ce mata, "Ba niki." Sai yanzu ta kalle sa ta watsar sai kuma ta taɓa baki ta ce masa, "A ka bani ajiya ne?" Shiru ya yana kallon ta da ya hana kansa yin fushin da take son yayi ya ce mata, "Amma kin san bana cire ke a ƙofa, kuma ke ce kika shigo bayan ni. Mi ma ya kawo ki ɗaki na yau?" Kallon shi ta ce masa, "Oh, ka cire ni daga matarka ne da har kake tuhuma ta me ya kawo ni ɗakin ka?" Wani banzan murmushi yana jinjina kansa, sai kuma cikin taɓa baki ya ce mata, "Ke ma kin san cire ki a wannan matsayin babu rana ka. Dole ki ci gaba da zama a inda ba kya so, kuma ki ci gaba da ganin abin da ba kya so. Ki kuma dinga hangen abin da kike son a haramun a gare ki na har abada." Sosai kalamansa suka dake ta, kuma suka ciji zuciyarta ƙwarai da gaske. Dan har sai da ta ɗan yi jim tana kallon sa alamar maimaita su take a ranta tana musu fashin baƙi. Barin inda take yayyana ɓangaren kayansa wajen sauran key ɗin. Sai dai abin mamaki babu ko ɗaya, alamar duka ta kwashe su kenan. Bai ce komai bai dawo inda take. Can maka ya birkice ta dudduba jikinta a cikin brassiere ɗinta ya san za ta iya sakawa amma babu. Ya duba bedside drawer nan ma haka. Ya koma ta mirror nan ma haka. Sosai ransa ya ɓaci cikin tsawa ya ce mata, "Nibras, ba niki kafin daga ni har ke rayukan mu su ɓaci yanzun nan." Da sauri ta kalle shi ta ce masa, "Oh, yo su ɓaci mana. Key ne dai wallahi ba zan bayar ba ko da za ka kashe ni. Sai dai mayyar ta kwana ita kaɗai." Shiru ya yana kallon ta ƙasa ransa yana mamakin shi kuma take kici yau. Kai lamarin wannan yarinyar sai ita. Tunda ya fahimci fitina take son yi ba zai biye mata ba. Koma ya wajen sofa ya kwanta ya ɗauki wayarsa ya shiga kiran Najima. Sai ta kusan tsinkewa ta ɗaga cikin yanayin bacci amma a zahiri pretending ne. Shi ma ya fahimci hakan sai ya murmushi ƙasa-ƙasa ya ce mata, "Kina nufin har kin yi bacci baki jira ni ba, love?" Cikin shagwaɓa ta ce masa, "Ai na san ka gajiya ya kai ma za ka yi kwanciyarka ne ka huta abinka. Shi yasa ma na kwanta har na rufe ɗaki." Murmushi ya ce mata, Anya ya dace amarya ta rufe ma ango ɗaki a daren farko? Ita ma murmushi ta ce masa, "Yaya, ba daren farko ba ne, ai ka manta na uku ne. Yau fa kwana na biyu, na uku zan yi." Murmushi ya kuma yi ya ce mata, "In haka ne kuma, love mai wayo." Murmushi na jima ta mai sanyi tana rufe fuskarta tamkar tana gaban shi. Shi ma sai ya murmusa da sake sauke murya ƙasa ya ce mata, "Da gaske kina son in bar ki ki kwana ke kaɗai?" A sanye ta ce masa, "Eh Allah kuwa, kaga akwai gajiyar hidima yau an sha zirga-zirga. Ga iyayenmu duk ba su tafi ba. Please ya kai kwanciyar ka, nima na kwanta a nan kawai." Murmushi yana cije labbansa, jikinsa gabaki ɗaya ya gama saki. Wani irin buƙatar son kasancewa da ita yake ji ƙwarai da gaske. Amma sai ya sauke ajiyar zuciya. Cikin sarƙewar murya ya ce, "Shikenan, na bar ki love. Ki yi bacci cikin aminci, amma ya kamata na zo ko ɗan good night kiss a bani aiko?" Da sauri ta ce masa, "A'a, ba sai ka yi wahalar dawowa ba. Zan maka daga nan." Ta sumbaci wayar tare da yanke ta ƙit. Sosai Fauzan ya sumar kwance. Sai kuma ya rumsa idanuwansa yana mai cije leɓɓansa tare da karanto addu'a domin samun saisaituwar lamarinsa. Ƙyale ta bai sake kira ba. Ya shiru yana tunani sai ya jiyo dariyar Nibras cike da ƙularwa. Da ƙyar ya iya danne zuciyarsa ya mata banza. Amma wallahi ji yake tamkar ya tashi ya laƙaɗa mata dukan ban gishiri. Amma baya komai. Baya buƙatar ramawa ta hakan. Tunda ta ce da ce za ta yi gyam za ta sha mamaki wallahi. Tasowa ya zo ya hau gadon ya kwanta ya kashe fitilar ɗakin yana jin ta tana ta ‘yan waƙe-waƙen habaicinta. Nan ya ba wa banza ajiyarta. Aiko ya jima kafin bacci ya ɗauke ta. Ita ko bai san ma lokacin da ta yi nata baccin ba. Ni ko na ce ashe Nibras ɗin nan shegiyar kanta ce, ina tausayinta. A nan ko babban yaya yana gaidin abinsa yana aiki. Sai da ya ga 11 ta yi sannan ya taso. Har lokacin gidan da 'yar hayaniya sai dai ba mai yawa ba. Amma ganin fitilu a kowane sashi idan ka cire sashin su AA ya fahimci wasu ba su yi bacci ba kenan. Ɓangaren sa ya shiga kai tsaye ya wuce sama ɗakin sa. Yana jiyo kuskus a ɗakin Sahiba bai bi ta kai ba. A nan sashin ma dai kowa ya bar sashin 'yan uwansa Amira sun koma gidan Hajiya Shuwa. Sai Sahiba da ke can a ɗakinta tare da uwarta da Nuratu da Hajiya Turai. Kuka take yi suna lallashinta. Sai maimaita musu take ƙirjinta tamkar zai fashe. Su dai suna ta tausarta ga ruwan rubutu nan an bata ta sha. Daga haka suka shiga kitsa abubuwansu har babban yaya shigo ba su ma sani ba. Dan jin ba a yi masa rakiya ba sun yi tunanin ma ba zai kwana a sashin ba yau ma tun da gidan akwai baƙi har yanzu. Wanka babban yaya ya canza kaya izuwa na bacci masu laushi da nutsuwa. Ya feshe jikinsa da turaruka sannan ya fito. Har yanzu yana jin kuskus ɗin a ɗakin Sahiba. Ya yi ɗan jim sai kuma ya wuce abinsa kawai ya sauka. Bai san me Arke ya bashi ba ya ce in ji Ajiwat. Amma dai yana jin ƙamshin nama da zafinsa. Sai dai zuwa yanzu ya wuce, don haka ya nufi kicin da ledar. Ko da ya buɗe kaza ce lafiyayya da haɗin salad. Sai fresh milk. Kazar ya cire ya saka a bowl ya ɗumama ta. Sannan ya canza mata kwano ya saka a tire da plate ɗin ya ɗauko madara da kofi guda biyu ya fito. Taku yake a hankali har ƙofar ɗakin Amira da take ciki. Ya yi ɗan jim kafin ya murɗe handle ɗin a hankali ya shiga. Amira na kwance bacci ita ma ya fara ɗibar ta. Dan ta yi tunanin ba ma zai shigo ba tun da dai gidan da baƙi. Har ta gyara jikinta ta canza lafayar ta izuwa kayan bacci masu kyau da laushi. Sai ƙamshi mai daɗi ne ke tashi a jikinta da ɗakin. Buɗe ƙofar ɗakin ta sa ta farka. Sai dai da yake fitilar ɗakin na a kashe sai ƙaramar fitila kawai a kunne ta gefen. Ita ma hasken nata kaɗan ne sai ta buɗe idanuwa tana kallon sa ta ɗan duhu. Tana ganin zai kunna hasken ɗakin ta mai da idanuwan da ta sake lumshewa. Fitilar ya kunna mara haske sosai kafin ya ci gaba da takowa a hankali har isuwa bakin gadon. Ajiye tire ɗin a ƙasa ya kai zaune gefenta jikinsu na gogar juna. Sai da ya mata magana fin minti 1 kafin ya yi magana cikin muskilan muryarsa. Dama amare na bacci a ranar daren farkon su? Murmushi ta amma bata motsa ba. Sai shi ma ya murmusa tare da kai hannunsa a karo na farko ya dafa ta. Mai soha.
In ce kin min alƙawarin yau ga baki ɗaya tawa ce ni kaɗai. Me zai sa kuma ki ƙare da pretending? Yanzu ma murmushi ta ƙasa ƙasa ta ce masa, ba pretending nake ba, bacci ne da gaske. Da na zata kai ma ka kwanta. Murmushi ya ce mata, mai Soha. Ango ya bacci shi kaɗai a daren farko ai babu lafiya kenan. Dole a nemo likita ya duba shi. Kaɗan ta jiyo ta kalle sa za ta yi magana, ganin ita yake kallo shi ma sai ta kasa ta yi ƙoƙarin juyawa. Murmushi ya saki a karo na farko sai kuma ya kama ta ya ɗago ya zaunar. Kallonta yake sosai, hannunta na cikin nashi yana murzawa a hankali. Ita dai kanta a ƙasa yake ta gagara kallonsa. Fin minti ɗaya suna haka kafin ya ɗora hannunsa a haɓarta ya ɗago fuskarta da kyau. Cikin matso da tashi fuskar gab da tata ya ce, "Me mai Soha ta ce?" Idanuwanta ta lumshe ta ce masa, "Sohan ka ba ta jin yunwa." Murmushi ya ce mata, "Ban yadda ba, dan ba zan yadda ta kwanta da yunwa ba gaskiya." A hankali ta yi ƙoƙarin buɗe idanuwanta a kansa, sai kuma ta kau da kai don ba za ta iya jurar kallon nasa ba. Shi ma sai bai matsa ta ba ya jawo ta jikinsa a karo na farko ya rungume ta tsamtsam. Ajiyar zuciya suka sauke a tare. Cikin kunne ya raɗa mata abin da ya sanya ta jin kunya. Ta kwaɓo ya fuskar ta sosai a jikinsa. Murmushi na tsawon lokaci kafin ya ɗago ta tare da miƙewa ya taimaka mata ita ma ta sauko. Gaban tire ɗin ya zaunar da ita shi ma ya zauna. Sai kuma ya matso ta jikinsa cike da kulawa ya dinga bata naman da kansa. Ita ma sai ta dinga ɗiba tana bashi a kunyace matuƙa. A mamakinsu sun ci sosai, da alama duk suna jin yunwa dama. Haka ma fresh milk ɗin sun sha, ya tattara komai ya maida gefe sannan ya sake ɗaga ta ya ce, "Oya, a yi brush da alwala." Ba ta yi musu ba ta bi shi tana jin tsoro, amma tana ganin zai ɗaga mata ƙafa yau ko don baƙi da ke gidan. Musamman yadda bai nuna mata komai a hakan ba har yanzu. Sun yi brush ɗin tare tare da alwalar suka dawo. Ya saka musu sallah ya suka yi sallah, ya dafa kanta ya mata addu'a kamar yadda addini ya koyar da mu. Sannan ya mata nasiha akan yanayin zaman nasu a yanzu. Ya kuma ba ta haƙuri akan nan da ɗan lokaci ita ma za a gama nata sashin ta koma. Cike da girmamawa ta ce, "Babu komai. Ai hakan ma normal ne tun da sashin babba ne. A hakan ma sai mutum ya so zai san wani na nan. Dan ko bedroom ɗin ƙasa an killace su ne a gefe, sai ma ka shigo ka gama bulayinka a falon baka san da su ba." Ya ji daɗin sauƙin kanta matuƙa. Da haka ya miƙar da ita yana faɗin, "Saura bacci don na gaji matuƙa kwana biyun nan babu hutu." Murmushi kawai ta bata ce komai ba, da taimakonsa ta hau gadon ta kwanta. Maimakon shi ma ya kwanta sai ya zauna yana duba abu a wayarsa. Sai da ya bata damar nutsuwa a kwancen na kusan mintuna 10 sannan ya ajiye wayar ya kashe fitilar ɗakin ya kwanta. A hankali ya nutsa ta jikinsa cike da hikima da halin girma ya raɗa mata. "Kin yi baccinki baki kwaranye ma mijinki ƙishirwar da ke damunsa ba mai Soha." Gaban Amira ne ya faɗi amma sai ta daure ciki-ciki ta ce masa, "Ai min afuwa, na gaji ne kawai. Kuma kai ma ina so ka yi bacci ka huta." Murmushi yana shafa bayan ta cike da wayo. Kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce, "Kar ki damu, zan sauke miki gajiyar gabaki ɗayanta ta bi iska. Na lulluɓe ki da bargon samun lada mai aminci. Sannan na bi ki da addu'ar shiga aljanna kusa da ni insha Allahu." Har cikin rai ta ji kalaman nasa. Da haka ta ɗan sake nutsawa jikinsa tana sauke numfashi ba ta yi magana ba. Shi ma kuma bai bata damar yi ba, ya ɗago fuskar ta ya manna leɓɓansa a kan nata. Daga haka wasan ya fara canza salo zuwa na gaskiya. Dan tana tunanin iya takalar faɗan zai tsaya har ta fahimci yaƙin za a yi babu ɗaga ƙafa. Abinka da manya da suka gama sanin wace ce mace a zahiri da baɗini. Cikin hikima da tausasawa yake binta. Ita kuma tana nuna dauriya da jarumta duk da a sharar fagen ta ba da haɗin kai ita ma. Sai dai a fagen sabon shiga ce ta sanya masa kuka da roƙo akan ya yi haƙuri ya batta. Amma ina babban yaya ya kunce da yawa. Addu'a kawai za ta iya taro sa mai bi a wannan yanayin. Don kuwa ya shiga wata sabuwar duniya mai abubuwan ban mamaki da al'ajabi. Kafin yau idan aka ce masa mata suna suka tara, ko matan na da bambanci sai ya ta mamaki ta ina kuma ta yaya. Wani lokacin har ƙaryatawa yake a zuciyarsa.
Dan a ganinsa duk mace dai ai sunanta mace kawai. Amma a yanzu kam ya shaida ya kuma fahimci inda aka dosa. Sai dai ya zama malamin wasu kuma. Ba Amira da ta fita a hayyacinta take shan kuka ba. Shi kanshi da ba don kar a ce ya yi abin kunya ba kukan zai sanya mata wallahi. Amma dai kada girma ya faɗi bara a yi na kurma kawai. To lallai kuwa ta kurman aka yi. Dan faɗan kurma nacinsa yawa ne da shi har sai ya fanshi yake iya haƙura. A ɓangaren su maman Sahiba bayan sun gama tausarta da tsara mata makilci kala-kala. Fitowa suka yi domin tafiya suka batta da Nuratu. Sun fito da tunanin ai babban yaya bai shigo ba Hajiya Turai ta ce, "Ni kam na raka ni na ga amaryan nan ma, dan ina so ma na karanci yanayinta." Babu musu maman Sahiba ta ce mu je. A maimakon su yi hankali garin fita da falon a kashe su fahimci ko dai mai gidan ya shigo. Sai dai da yake kan baya ja ba su yi wannan tunanin ba suka tunkari inda bedroom ɗin suke. Aiko suna isowa gaban na farko babu shiri suka ja uban baiki. Jiki na rawa na ta kama hannun Hajiya Turai suka juya suka fice suna buge-bugen juna. Sai da suka fito ga baki ɗaya sannan Hajiya Turai ta ce, "O ikon Allah, dama munafikin mutumin nan ya shigo? Yau kuma jarabar da ta same ku na jiyo Ajwat ni ma ta ritsa da ni?" Gaba ɗaya maman Sahiba ta kasa magana. Dan gaskiya al'amarin ya zo mata a bazata, ba kamar na su AA da suka yi da gayya ba daman.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo caras. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 08163923333, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.